Wata yarinya da na gani, wata Hamdiya a Sokoto. Ɗazuma na ga an ƙara kai ta kotu. Wai ta yi wani posting akan maganan mutanen da ake sacewa a ƙauyen su, ta ce ya kamata mutane su fito su gaya ma gwamnati gaskiya halin da suke ciki na wahala. Wai kan haka gwamnan Sokoto sa aka kama ta. Budurwa ce fa, yarinya karama. To sai ka rasa shugabanni wai me ke damun su. Yanzu kana gwamna ka sa an kama yarinya karama saboda ta yi magana akai, kuma abin da ta faɗa ba ƙarya bane. Waye yake da shakka a Sokoto ana satan mutane? Wa ke da shakka a Sokoto ana kashe mutane ƙauyuka da Zamfara? Babu wani shakka akai. To abin da ta faɗa, ko ba ka santa, sai ka mata adalci. Yanzu irin wannan abin da shi gwamnan bai sani ba, sai ya zamanto kaskanci a gare shi. Domin ita Allah sai ya tsaya mata, da ba ta da kowa sai Allah, kuma Allah zuciyanta zai kalla, sai zamanto sanadiyan ɗaukakanta, sai zamanto sanadiyan kuma shi gwamnan in bai gyara ba, wallahi sai zamanto mai sanadiyan rushewa. Jiya nake gani gwamnan Kaduna ya fara mai da filaye da aka ƙwace da Nasiru El Rufai ya ƙwace wa mutane. Kaga da ran Nasiru da hankalin shi da komai yana gani inda ya ƙwace wa mutane ana mayarwa da mutane. Saboda rashin adalci, ka ƙwace abu, kuma in ka ƙwace sai ka bar shi, wai ka ce ka ba ɗanka ko ka ba matar ko ka ba abokanka. Wani rashin adalci ne irin wannan. Ya kamata mutane su ringa duba. Yanzu kaga shi abin da yayi yau gashi a idan shi abu ya zo yana faruwa, ba kuma yanda ya iya. Inda ya revoking, an dawo an sake ba waɗanda ya ma revoking ɗin. Sannan kuma kaga shi ya zama maƙiyinsu, ya zama maƙiyin masoyansu, domin ya zalunce su. Shi kuma gwamna yanzu da ya zo ya basu, ya zama masoyinsu, ya zama masoyin masoyansu. Saboda haka ya kamata a ringa adalci. Kada wai mutum ya duba ya ga yana kan kujera. Kujera lokaci kaɗan ne zaka bar kujera. Kamar kujera aski ce ta shugabanci, wannan ya hau ya sauka, wani ma zai hau ya sauka.